Ina godiya ga duk wanda suka zo duba ni a asibiti, cewar Adam A. Zango. Baddest Alhaji ya yi kace-kace da Abdul BK. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa fa wannan shahararren celebrity ɗin nan, wato Adam A. Zango, ya fa samu lafiya bayan wata 'yar rashin lafiya da ya yi, inda ya gamu da hatsari har ta kai ta kawo ya samu raunuka a fuskarsa da kuma ƙafarsa. To fa yanzu alhamdulillahi ya samu lafiya, domin kuma yanzu ya koma gida har ya samu damar da ya yi wani faifan bidiyo inda yake miƙa godiyarsa ga duk wanda suka zo suka duba shi a asibiti. Sannan ya ƙara da cewa ga duk wanda ma suka zo da wanda ba su zo ba da wanda suka aiko saƙo da kuma wanda suka dai masa text message, to duk ya gani ya gode. Sannan fa ya ƙara da cewa dalilin ma da ya sa ya fito wannan saboda ya faranta wa mutane, domin mutane su tabbatar da cewa fa yana cikin ƙoshin lafiya. Sannan fa ya ƙara da cewa dan Allah akwai fim ɗin da yake shiryawa mai suna Baby, to dan Allah fa mutane, dan Allah a taimaka masa da posting, domin kuwa fa yanzu dole mutane su taya shi talla, domin kuwa yana so fim ɗin nan ne dai ya karɓa a wajen mutane, cewar Adam A. Zango. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idon ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, masoya, abokai da kowa da kowa. Sunana Adam A. Zango kamar yadda kuka sani. Ina son yi amfani da wannan dama in yi wa al'ummar duniya baki ɗaya, abokaina, yan uwa waɗanda suka bani gudunmawa lokacin larurar da Allah ya ɗora min. Ina yi muku godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. 'Yan fim da masoya waɗanda ba ma 'yan fim ba, 'yan TikTok, 'yan duk abin da ya shafi harkar entertainment. Mutane da yawa sun zo, waɗanda ba su zo ba sun yi addu'a, sun kira wayoyi, kuma alhamdulillah hakan ma ya isa. Don haka cece kucen wane ya zo, wane bai zo ba, ni ne ya kamata in fito in faɗa in ce wane bai zo ba, kuma ba na tsammanin akwai wanda bai zo ba. Duk wanda bai zo ba yana da uzuri, kuma na karɓa, kuma ya kira waya. Wasu ma bayan sun kira wayan sun dawo daga uzurinsu sun nemi inda nake, sun zo mun gaisa, kuma sun yi addu'o'i da shauransu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Sannan kuma waɗanda muka samu wannan hatsarin da su, ina mai yi muku ta'aziyya. Ubangiji Allah ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu, da ita matar da mijin. Ubangiji Allah ya sa aljanna ce makoma. Muna roƙonku Allah Ubangiji ya ba ku haƙurin rashin waɗannan 'ya'ya naku duka. Ubangiji Allah ya ba ku haƙurin rashin su. Allah ya sa rahama ta kai zuwa kabarinsu. Na gode, na gode, na gode. Sannan ina so in yi amfani da wannan daman still in sanar da mutane cewa gobe idan Allah ya kai mu, sabon shiri na mai suna Baby zai fito cikin YouTube channel dina Adam A. Zango Official da kuma Algaita TV da Tumbin Giwa TV da misalin ƙarfe 8 na dare. Kada ku bari a baku labari. Ina neman alfarmar talle daga wajen masoyana da duk wanda yake da daman da zai iya bani gudunmawa wajen talla. Don fim ɗin nan na yi shi ne domin ku, ba don riba ba, ba don komai ba, sai don in bai wa masoyana abin da suke buƙata. Da haka ku taya ni da sharing, liking, comment da duk inda za ku iya pushing ɗin fim ɗin nan ya tafi. Wanda ya sani ya sanar da wanda bai sani ba. Hakan zai taimake ni sosai da sosai. Don Allah a taya ni da talla. Don haka ina godiya da dukkanin abubuwan da masoyana suke yi. Sannan kuma kamar yadda masoya suke tunanin cewa idan an fara wannan shirin za a iya tsayawa, to in Allah ya so ya yarda, in kun ga mun tsaya, to mun kai ƙarshen season 1 ne. Shi ma mu ɗan ba da 'yan satuttuka mu dawo mu ci gaba da ɗora muku. Ba za mu tsayar da wannan shirin ba insha Allah har sai mun kai ƙarshen inda ya kamata a ce mun tsaya, sannan za mu tsaya. Na gode, na gode, na gode. Kuma mutanen da suka yi bani gudunmawa da shauransu, Allah ya saka muku da alkhairi. Ina samun sauƙi kamar yadda kuka ga da kaina da ɗauri. Yanzu duk wanda ya gani ya san Na ɗauko hanyar samun sauƙi, sannan still kafata kawai ya rage, wanda shi kuma sai a hankali da haƙuri. Lafiya ta ƙalau, alhamdulillahi, babu wata nakasa ko wani larura wanda zai zama min permanent a jikina. Lokaci ne kawai. Adamu Zango zai dawo muku a sabon Adam A. Zango insha Allah. Kar ku bari a baku labari. Love you guys.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Badas Alhaji ya yi kace-kace da Abdul BK bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wannan shahararren ɗin TikTok ɗin nan, wato Badas Alhaji. To fa ya yi alawadai da wannan abokin sana'ar nasa, wato Abdul BK, inda fa ya fara da cewa fa gaskiya fa Abdul BK abin da yake yana wuce gona da iri, domin kuwa dai a hasashen mutane fa suna ganin cewar fa Abdul BK fa ya fara sata, cewar Badas Alhaji. Sannan fa ya ƙara da cewa fa yana zuwa yana sa yara a cikin wani hali, domin kuwa fa wannan abu da ya sa wannan yaro ya je ya hau wannan signboard ɗin fa, abun nan fa ba zai taɓa yiwuwa ba, domin kuwa fa yana kashe wa matasa zuciya ne, cewar Badas Alhaji. Sannan ya ƙara da cewa fa kada ma ya sake ma ya ce zai taɓa 'yan Kaduna, domin kuwa fa 'yan Kaduna sun fi shi hankali. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku wani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum mutane na, yau na tashi ne cikin ɓacin rai. Wannan Abdul BK ɗin, abubuwan da yake yana yawa. Yana jama arewa zagi ne, yana jama arewa rainin wayo, yana sa ana zagin mu. Wannan abun da zuwa yaron nan da ya je ya hau saman nan da komai shiryayyen abu ne, shirin labari na ne. In ba rainin wayo ba, me yasa yaron, yanda za ku gane abin nan shiri ne, me yasa yaron nan da ya tashi zai je hau wannan abun, me yasa bai je bayan Kano ya je ya hau pole ba? Ya je bayan Kano irin can ƙauyen nan ya je ya hau. Da ya tashi, saboda abin shiryayyen abu ne, shirin fim ne, da ya tashi zuwa wai sai ya zo tsakiyan cikin gari. Abdul BK ya je biya blogger suka taru aka dinga ɗaukan bidiyo yanda za a ɗauka hankalin mutane, yanda za a zo a wurin. Na rantsi da girman Allah, inda ba din abin nan shiryayyen abu ba ne, babu wanda ya isa ya kira wai ya kira wa'annan mutanen da suka zo suka ɗauke suka cece shi, wanda office ɗinsu sai ka dinga yaka musu kira ya fi sama da kira 1000 ba su ɗaukan ma kira ba. Wani irin shiri ne wai waya ne na wasa? Wai ne yan kuɗin da ga suna raba kuɗin nan, na rantsi da girman Allah, wa'inda ma ba su kai ka account ba, sai ga mai followers 100,000 yana raba kuɗin, yana raba kuɗin nan. Kuma in dai ga sun raba da gaske ne. Saboda menene? Su kafin ma su fara shirya media sai sun tara kuɗin su, sai sun je sun gama yawon su suke zuwa suke fara media. Kuma wayannan kuɗaɗen da ga suna badawa, su da gaske ne suna badawa. Mutanen mu, ni na rasa me yake damun mutanen mu yan arewa, da an ce maganan kuɗi sai hankalin mu ya gushe. Ko da kuka ga ya je wurin Adam Zango, ya Adam Zango har yake magana akan cewa ya ba da wannan miliyan 80 ɗin nan. Adam Zango na kowa ne, Adam Zango ba zai yarfa shi ba. Kuma idan kuka kalla bidiyon lokacin da Adam Zango ke cewa an ba shi naira miliyan 80, ku duba ga yanayin dariyan da Abdul BK ke yi. Na rantsi da girman Allah bai ba da kuɗin nan ba, bai ba da kuɗin nan ba. Mu mun je har asibiti, mun je gaisuwa, amma Adam Zango is a man of people, mutum ne na kowa, ba zai yarfa shi ba saboda actor ne. Makiyin shi ma ya zo asibitin ma, Adam Zango ya bashi hannu kuma ya bashi wurin zama, ya mai dariya. Yanzu dan Allah dan Annabi, yanzu a ce a bar shi, a ce wannan shirya abin da kuka yi da kai da wannan yaron, a ce shiryawa kuka yi, yanzu tsautsayi sai sa wannan yaron ya faɗi ya mutu, ka kashe rai, kuma diya yana kanka. Ina kaka kuɗin diya? Ka san nawa ne kuɗin diya a shari'a na addinin musulunci? Wallahi baka da wannan kuɗin. Me ka ɗauka ɗaukaka? Kana content ɗinka mai kyau, me sai ka dinga ka sa an yarfa mu? Yanzu bloggers ɗin kudu, ka je an yi shirman nan, sai posting suke yi. Kuma idan suka yi posting ɗin ba sa tagging ɗinka, ba sa ma liking. Kuma yanzu ga yaron ya fito ya ce ƙarya ne. Yanzu ku saurara bidiyon nan, ku saurara wannan bidiyon da
Ni ne nan wanda na hau saman signboard ɗin nan shekaran jiya. So kar ku ga wani abu wai ku zaci wai wani abu ne makamancin haka. Abdul BK ne muka haɗa baki da shi. Ya ce min zai biya ni kuɗaɗe in dai har na mai irin wannan abin. Shi kawai so yake ya ɗaukaka, ya samu mutane suna ta wannan, ya samu mutane suna ta wannan ɗin shi, shi yasa ne mai haka. Amma na ga comment masu zagi na da kuma masu yi min duk wani abu da ya kamata dai. To dai duk ku yi haƙuri, ba laifina ba ne, laifin Abdul BK ne.
Yanzu ga sanadiyan bidiyon nan, kaje wani ya je ya hau sabis, wani ya je ya waye. To dan Allah ni shawaran zan ba mutane yan anguwa, idan yan sanda ba su iya ba, duk wanda ya ƙara hawa irin wannan abun ya ce wai yana neman trending, yana saman nan kawai a harbe shi.
Ko kuma idan ya hau sama a yi banza da shi, a bar shi a wurin don uwarsa. Idan iska ya zo, ai damuna ake, idan iska ya zo ya ɗauke yaro, a nan zai gane cewa Abdul BK ne ya sa shi ko waye. Shirman banza, shirman rofi, kawai ku je ku dinga zamana zagi. Duk wani wawanci a arewa ake yi, duk wani wawanci. Kuma mutanen da mun fi su kira, mun fi status, mun fi su lissafi, amma saboda menene? Sun fi mu ciwon san nasu, sun fi mu ciwon san kansu. Mu da an tashi wawa saboda talauci da ya katutu a arewa, duk wani jahilcin ya tashi arewa ne, duk wani hauka arewa. Wallahi sai mun gyara, wallahi wannan abun kunya. Kuma kai Abdul BK, ka daina irin wannan abun. Wannan abun da yake yi wawanci ne, ba wayewa a ciki wallahi. Mu arewa ke ja zagi wallahi, da mutanen jihar Kano gaba ɗaya. Na rintsi da Allah mu kake ja zagi. Shirman banza kawai, shirman rofi.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun ji cewa Adam A. Zango ya fito ya ce fa yana miƙa godiyarsa ga duk wanda suka zo suka duba shi a asibiti bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wannan shahararren ɗan Kannywood ɗin nan kuma shahararren ɗan TikTok, wato Adamu Zango, wanda ya gamu da hatsari a kwanakin baya. To fa ya samu lafiya, domin kuwa fa har ta kai ta kawo yanzu ma ya koma gida, inda har ya samu ma ya wani faifan bidiyo inda muka samu muka kawo muku shi, inda a wannan faifan bidiyo dai Adam A. Zango ya fito yana magana ne akan cewar fa yana gode wa duk wanda suka zo suka duba shi a asibiti. Sannan ya ƙara da cewa ba ma waɗanda suka zo suka duba shi a asibiti ba kaɗai, har da wanda suka masa text message ta waya, to fa duk yana godewa. Sannan ya ƙara da cewa fa akwai wata buƙatar sa bayan wannan, dan Allah yana buƙatar wannan fim nasa mai suna Baby wanda yake shiryawa, to dan Allah fa yana buƙatar mutane a ci gaba da tallata masa shi, domin kuwa fa yana son fim ɗin nan ya karɓi a wajen mutane. Sannan kun ji cewa Bades Alhaji ya yi kace-kace da Abdul BK bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Bades Alhaji. To fa ya fito ya alaware da wannan shahararren celebrity ɗin nan kuma shahararren ɗan TikTok, wato Abdul BK, ya yi alaware da shi, inda fa Bades Alhaji ya fara da cewa fa abinda Abdul BK yake yi fa yana kashewa mutane ne, ko kuma dai yana kashewa matasa zuciya ne, domin kuwa fa yanzu kowane matashi in dai ya tashi fa, to fa shi dai sai dai ya baza capacity, kuma capacity nan ba a baza shi fa dole sai mutum yana da kuɗi a hannu. To fa Abdul BK kuma gashi na yanzu ya zo ya kashe wa matasa zuciya, inda yake ta babba da kuɗi a TikTok. To ai dole ma matasa su dinga hawa signboard, cewar Bades Alhaji. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.